الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu yi darasi na tara insha Allahu ta'ala a cikin jerin karatuttuka da muke yi a wannan littafi mai fa'ida na al'usulu thalatha, wanda al'imam Muhammad bin Abdulwahab rahimahullahu ta'ala ya wallafa. Wannan karatu muna gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka na Jawahir, wadda ke nan unguwar Darmanawa a cikin garin Kano, a jihar Kanon, tarayyar Najeriya. Don ba a manta ba, malam yana mana lissafi rahimahullahu ta'ala akan waɗansu matsaloli guda huɗu wanda ya ce wajibi ne, dole ne, tilas ne duk wani musulmi ya zama ya san su kuma ya yi aiki da su. Ya faɗi na farko wanda shine ilimi, wanda a ƙarƙashinsa akwai ilimin sanin Allah da kuma sanin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da kuma sanin addinin musulunci tare da dalilai da hujjoji akan haka ɗin. Sannan na biyu ya ce shine aiki da ilimi ɗin. Bayan mutum ya fahimci wane ne Allah, to ya bauta masa. Bayan ya fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da matsayinsa da darajarsa, to ya yi masa biyayya, ya girmama shi, ya mutunta shi, ya karrama shi, ya ji nauyinsa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ku ji nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kada ya zama mu'amalar da za ku yi masa kamar mu'amalar da kuke wa ragowar bayi ne. Har ma ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kar ya zama irin kira da za ku yi wa manzo a cikinku ya zama kamar yadda sashinku yake kiran sashe, kamar yadda za ka ce Usman, ka ce Muhammad. Allah ta'ala ya hana wannan, sai dai ku kira shi da girmamawa. To wannan kenan. Sannan ya ce bayan aiki da shi ɗin da kuma sanin addinin musulunci da aiki da hukunce-hukuncensa, sai kuma adda'awatu ilaihi, kira zuwa ga wannan ilimin, ka koyar da mutane abin da ka sani, iya gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sanar da kai, ka yi ƙoƙari ka sanar da mutane ɗaiɗaikunsu da kuma taro na al'umma wanda yake majalisai da kuma nasiha a tsakanin mutane. Wannan gabar muka tsaya, shine adda'awatu ilaihi. Ana ta jago. Na uku shine adda'awatu ilai, wanda mun fara bayani da ma'anar kira zuwa ga addini. Mun ɗora gwadaban wannan kira ɗin akan ayar nan da ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Wato idan za ka yi da'awa, za ka kira mutum ko ka yi masa nasiha ko ka karantar da mutane, kira zuwa ga addini da gaskiya ana yin sa ne ta hanyar hikima da kuma wa'azi wanda yake kyakkyawa, ta hanyar tausasa harshe da kuma lura da halin mutanen da ake kira ko ake karantarwa zuwa ga gaskiya ɗin, ko kuma halin mutumin da za a yi masa nasiha zuwa gaskiya. Domin ba da misalai na abubuwa da yawa wanda yana nuna a cikin misalan za mu fahimci rashin wuce gona da iri a lokacin da mutum ya zo fahimtar da wani gaskiya, da kuma rashin gazawa kar ya kasa kai abin da ake so na fahimtar da shi gaskiya ɗin. Shi yasa Allah ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Idan ma ya kama sai an yi musu, an yi tattaunawa, hiwar wanda yake al'ilmi, Tattaunawa ta ilimi tsakanin wasu mutane ko wasu malamai ko ɗalibai, to a yi da kyakkyawa ko mafi kyan lafazi, a zaɓi lafazin da ya fi kowanne kyau a yi amfani da shi. Shi yasa ya ce a yi shi da al'ahsan, abin da yake mafi kyau. To mun kawo waɗansu abubuwa wanda muka ce a yanzu a wannan zamanin zaka ga akwai malamai ana karantarwa, ana nasihu da majalisai, amma matsaloli na musulmi suna ƙara yawa, saɓani yana ƙara shiga tsakanin musulmi. To menene yake janyo haka? Mun lissafa abubuwa da dama. Daga ciki mun ce akwai wato shi kansa rashin hikima ɗin a wurin kira, tunda ga misalai nan a cikin Alkur'ani da hadithi ta yanda aka kira waɗanda suka yi kafirci, mafi girman kafirci Fir'aun. Amma Allah yana cewa faƙula lahu qawlan layyina, in an je masa wa'azi a yi masa da kyakkyawa da tattausan harshe, saboda ya zama ya saurara kuma ya fahimci gaskiyar da ake so a isar masa. Sannan akwai wato rashin ajiye maslaha a inda ya kamata a ajiye ta. Wato mutum baya gane tsakanin maslaha da kuma mafsada, kamar yadda as-Sa'idi yake cewa addinu mabniyun 'ala al-masalih fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, a cikin waƙe da yayi na qawaidul fiqhiyya ya ce shi addinin nan gaba ɗaya in ka kalle shi an gina shi ne akan janyo abin da yake na maslaha wanda zai haɗa kan al'umma, ya janyo mutane su fahimci gaskiya, su gane saƙon da ake so a isar musu. Duk abin da yake maslaha ne ga ɗaiɗaikun mutane da kuma yawansu, to musulunci yana goyon bayan wannan. Amma abin da yake mafsada ne, yana iya jawo rabuwar kai, ko abin da zai iya jawo ɓarna wadda ta fi maslahar girma, wannan musulunci yana barinsa. Akwai inda kuma maslaha biyu take haɗuwa, amma ɗaya ta fi ɗaya girma. Ya zama a cikin misalin da muka bayar na baƙauyen nan da ya zo masallaci ya fitsari, a cikin abin da sahabbai za su yi na korarsa da ihu da suka so su yi masa, akwai maslaha ta al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Su so suke su nuna mai nan ba wurin fitsari ba ne, amma akwai mafsadar da hakan zai ja, akwai barnar da haka zai ja, shine rarrabuwar fitsarin a cikin masallaci ba a wuri ɗaya ba. Kuma zai zama an ba shi wata fahimta na cewa addinin musulunci ba a tausasa mutane. Zai iya zuwa garinsu ya ba da wannan labarin, watakila ma ya fita daga addinin, ya ce to shi haka ake yi, a zaunar da shi a gaya masa mana a tsanake, sannan zai iya cutar da lafiyarsa. A ga manzo Allah sai ya zaɓi wannan barnar akan abin da yake maslaha ne. Haka ginin ɗakin Ka'aba da muka ce ya so ya rushe shi, ya masa ƙofa biyu, ya ce ƙofar shiga da kuma ƙofar fita, domin haka Ka'aba take a lokacin Annabi Ibrahim, shi a haka ya gina ta. Sannan ƙawa'id inda Annabi Ibrahim ya ajiye ginin ɗakin Ka'aba, Ƙuraishawa sun rage taƙin ɗakin Ka'aba ɗin saboda kuɗinsu bai kai su gina zuwa can ba, kuma sun ce ba za su sa kuɗin haramun ba. Lokacin manzo Allah yana shekara 35. To sai suka yi wannan ginin, sai suka rage girman. To sai ya ce ba dan Ƙuraishawa kwanan nan suka musulunta ba, ma'ana musulunci bai nuna a zuciyarsu ba, da na rushe Ka'aba kuma in dawo da ita yadda Annabi Ibrahim ya gina ta. Amma in ya rushe ta, wasu za su bar musulunci, wasu kuma za su ƙi shiga musulunci, su ce to ai Ka'abar ma da suke girmamawa a Makka, suke hajji irin na jahiliya da suke yi, da alamar da suke gani suna tana Annabi Ibrahim, gashi ya zo ya rushe ta. Sai manzo Allah ya zaɓi a zauna da Ka'abar a haka, mutane su zauna a musulunci, a ci gaba da karantar da su. Kaga wannan maslaha ce, waccan kuma wata maslahar ce, amma sai ya zaɓi wadda ta fi girma, ya ajiye maslaha wadda take ƙarama. To haka ya kamata masu da'awa su zama lokacin da suke karantar da al'umma. Shi yasa daga cikin misalan da muka kawo akwai Ibnul Arabi al-Maliki, wanda mun ce idan ya zo jan 'yan Malikiya sallah, wasu daga ciki wanda suke ganin a suratul Linshiqaq wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, ba a yin sujadar Qur'ani a nan. Yace a matsayina na babba mai ilimi a cikin su, idan suka sa nan musulmanci sai in ki karanta sura.
Saboda ni in na karanta ban yi sujada a wannan wurin ba, na rage wa kaina tawaya na ladan da zan samu a wurin Allah. Su kuma in na karanta na yi sujada za su yi inkari su ce dan me zan yi sujada a wannan wurin, zai haifar da saɓani, tunda surorin da yawa a Ƙur'ani sai na zaɓi wata na karanta. A ga malamai kenan masu fahimta rabbaniyun, tunda wancan zai ja matsala amma maslaha ce tasa shi kaɗai, wannan kuma zai ja matsala amma mafsada za ta iya shafar mutane da yawa, sai ya haƙura da karatun ya zama shi yana karantawa idan zai yi sallah shi kaɗai. Shi sa Allah ta'ala yana cewa humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla. Allah ta'ala ya bayyana tsananin ƙiyayya da mummunan aikin da kafirai suka yi na cewa su ne fa suka kafirta, kuma suka katange ku suka hana ku zuwa masallacin harami don ku gabatar da ibada, suka tare hadaya ta zama ma'kufan an yabluga mahilla, hadayar da kuka zo da ita ta kasa kaiwa zuwa inda ya kamata a yanka ta a ƙasar Makka, suka tare ku suka hana ku shiga. Amma Allah ta'ala bai ce a je a yaƙi a garin Makka ba. Me yasa? Sai ce walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm. Akwai wasu wanda sun musulunta a cikin Makka, amma ba su bayyana musuluncin su ba, sun ɓoye musuluncin saboda tsoron kafirai, kuma ba su yi hijira sun tafi garin Madina ba. Idan kuka shiga a yaƙi za a iya kashewa har da su. Sai Allah ya ce lam ta'lamuhum, ku ba ku san su ba, amma sun musulunta, amma shi Allah ya san su tunda ya san gaibu. To sai ce dan haka kar a shiga a yaƙi, ai sulhu a koma Madina dan a tsare jinin wa'yancan da za a iya zubarwa in an shiga Makka ba tare da sani ba. Kaga maslaha ce shiga Makka, amma sai aka nuna musu maslahar da tafi wannan shine kar a shiga, duk da cewa ransu baya so. Domin har Umar bin Khattab yana cewa alasna alal haqq, ya ce manzo Allah ba akan gaskiya muke ba, ya ga Makka muna gano ta amma za a hana mu shiga. Manzo Allah ya ce Umar ba za a shiga Makka ba. Ya ce ai ka ce Allah ya nuna maka a mafarki cewa la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Ya ce kuma da na karanta ma ayar sai na ce ma wannan shekara za a shiga. So ayar ta sauka cewa za mu shiga, la tadkhulunna, wallahi za ku shiga ƙasar Makka, haka Allah ya ce. Ya ce insha Allahu idan Allah ya so, aminina kuna cikin aminci, babu wanda zai taɓa ku, muhalliqina ru'usakum wa muqassirin, wasu cikin ku sun yi aski kwalkwabo, wasu sun yi saisaye, a haka za ku shiga, kuna cikin izza. To sai ya ce ai ban gaya ma cewa wannan shekarar bace, don haka a koma. Ya je wurin Abubakar dan ya damu, ya ce ya Ababakar, ka yi wa manzo Allah magana, la'alla ya ji maganarka, mu shiga Makka mu nuna musu cewa mun kai. A san Umar baya ɗaukar wasa. Shi ne ya ce wannan mutumin annabi ne, tun da ya magana ka bi ta kawai. To Allah ya faɗi dalilin cewa ba dan akwai wasu mazaje da mata a cikin ƙasar Makka wanda sun musulunta, amma ku in kuka je ba ku sani ba za ku iya kashewa da su. To da an bar ku kun shiga Makka, kuma shikenan Allah ya zo ya sanya faja'ala min duni zalika fathan qariba. Daga baya aka zo aka buɗe Makka, aka yi mata fathu Makka wanda yafi wannan ɗin girma. Kaga nan maslaha ake koyarwa cewa ba a yin zafin kai, baya sa mutum dan yana karantarwa kawai yanzu nan ya ce to shikenan a ɗauko kaza kawai, ko ya ja mutane ya kai su zuwa ga halaka. Kamar yadda Umar bin Khattab lokacin da aka zo shiga ƙasar Sham, amma ana annoba a ƙasar Sham, yankin Syria, akwai pandemic, ana annoba a ƙasar. Sai ya ce to ko a shiga ko a koma ƙasar Madina. Sai wasu suka ce ga Sham muna gano ta amma mu ki shiga. A cikinsu akwai Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce li kulli ummatin amin, kowace al'umma tana da mutum ɗaya amintacce. Aminu hadhihi al-umma, amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah. Yasa Umar lokacin da ya zo rasuwa ya ce da Abu Ubaida na nan shi zan ba wa khalifancin musulmi, dan in na je gaban Allah ya tambaye ni wa ka bar wa musulmi a matsayin shugaba, zan ce amintaccen cikinsu, saboda annabi ya ban sa shaida cewa amintacce ne.
Shine ya ce Umar, ya za a yi ba za mu shiga Sham ba? A tafirru min qadarillah, gudun kaddarar Allah kake? Mu kutsa kawai, in cutar nan Allah ya kaddara za ta shafe mu, za ta shafe mu, idan bai kaddara ba za ta shafe mu ba. Irin yanzu wasu haka za su yi tunani, ya ce mu shiga. So sai ce ina ma ba kai wannan maganar ba Abu Ubaida, domin hankalinka da tunani da nake tsammani ya kamata ba za ka yi wannan maganar ba. To ana wannan cece ku can Abdurrahman bin Auf ya zo ya ce ayi annabi ya faɗa hadisi, ya ce in ana annoba a gari kar ka shiga, idan kuma kana ciki kar ka fita. Shikenan an samu magana da kulla qaulin inda qauli Muhammadin. Manzo Allah ya magana, to shikenan babu wata magana kuma. Sai ya ce to ba za a shiga ba, a koma. Haka Allah ta'ala yana cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Yace kar ku zagi waɗanda suke kiran wani ba Allah ba, ku zagi abun bautarsu, domin su kuma za su zagi Allah subhanahu wa ta'ala wurin ramakon abin da kuka yi musu na zagi ɗin, bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Su ba za su gane girman laifin da suka yi ba. Amma waye zai jawo a zagi Allah ɗin? Kai ne da ka zagi abin bautarsu. A ga wannan tare mafsada ce, don kar ya zama an buɗe ƙofar zagi ga Allah. Sai Allah ta'ala ya ce kar ka zagi abin bautarsu, ka yi wa'azi, ka karantar da su, ka fahimtar da su cewa abin bauta ɗaya ne, amma ka aibanta abin bautarsu da zagi wanda yake na rashin kirki, har hakan ya jawo su zagi Allah. Allah ta'ala ya ce wannan kada a yi. Haka yana cewa udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. A cikin suratul hajji Allah ta'ala ya ce to yanzu an yi wa waɗanda ake kashe su, su ne musulmi, cewa an musu izini da cewa lalle an zalunce su, su tashi su rama idan an takale su da faɗa. Amma wannan a ƙasar Madina wannan ayar take sauka. Me yasa tun a ƙasar Makka Allah ta'ala bai ce wa musulmi duk da zaluncin da ake musu bai ce su tashi su yi faɗa ba? Saboda lokacin su ‘yan kaɗan ne, bal aqallu min alqalil, a kaɗan ɗin ma ‘yan kaɗan ne su. Yanzu a lokacin da ake cewa musulmi su shida ne, haka da ake cewa duk duniya a ce musulmi da wane da wane da wane su shida, ana irga su da yatsun hannu. Aka dawo 7, 10, 13, aka dawo 80. Yanzu wannan su ce za su tada hayaniya a cikin ƙasar Makka, za su yi faɗa da su Abu Jahal a lokacin. Kana ganin za su kai labari? Sai Allah ta'ala ya hana su yaƙi duk da zaluntar su da ake yi don fifita wata maslahar akan mafsadar da za su ja. Domin barnar da za su ja shine za a kashe su, ransu ya salwanta, kuma zai zama la'alla musulunci kafin ya ƙara dawowa a karɓe shi, to za a daɗe a cikin garin Makka ɗin, domin wanda ma suka karɓa 'yan kaɗan an riga an murƙushe su. Sai Allah ya bar su a haka, aka yi musu wannan har aka yi hijirar Habasha, har aka je ƙasar Madina aka kafa daula. To sai Allah yake cewa udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Yanzu an yi musu izini su tashi su yaƙi. Shikenan aka zo aka yaƙin Badar da sauran yaƙuƙuwan da suka biyo baya. Haka lokacin da musulmi suka nemi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, suka ce ya ba su dama su kashe Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shugaban munafukai, domin shine yake cewa zai tsaya a bakin Madina, ƙofar shiga Madina, lace la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Wato a yau wanda yake da ɗaukaka da izza zai fitar da maskaskanci, yana nufin wai shine mai izzar kuma ɗayan shine manzan Allah. Sannan yayi na Aisha ƙazafi, wanda Allah ta'ala ya faɗi cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. To a ciki yana cewa wallazi tawalla kibrahu minhum, to shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Allah ya ce wanda shi ya ɗauko asalin abin na wannan ƙazafin ya yaɗa shi a cikin garin Madina yana da azaba mai raɗaɗi, a bar shi ya zo ya haɗu da ni tukunna. Wani Abdullahi bin Ubayy bin Salul kenan. Amma duk da haka, duk da cutarwar da yake yi, manzo Allah zai zo wucewa sai ya toshe hancinsa, ya ce yana jin kamar wani irin wari haka yana wucewa. To amma a kuma cikin garin Madina a matsayin musulmi yake, tunda munafiki ne, amma yana zuwa za a yi sallah da shi. Ya ma shirya tawagarsa za a fita yaƙi, sai an yi gaba an tafi yaƙi, an kusa zuwa filin daga, Sai ya yi wa mutanensa magana, su munafukai, sai su ce kai, yaƙin nan gaskiya muna gaba alamun nasara, sai su juyo su da gida. Kaga dan su karya gwiwar ragowar musulmin da za su tafi yaƙi, duk salo na iskanci ba abin da Abdullahi bin Ubayyu bin Salul bai yi ba. Amma a wurin Yahudawa da Nasara na cikin garin Madina ya sunansa musulmi, saboda ana ganin shi da musulmi yana zama, zai je sallah in ya ga dama, zai je wasu abubuwa na al'amuran addini in ya ga sun masa. To sai musulmi suka ce ya manzan Allah, wannan mutumin ya cutar da kai, a ba mu dama mu kashe shi. Sai annabi ya ce a'a, la ya tahaddath annasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Ai in kuka kashe shi labari zai je garuruwa cewa ina kashe sahabbaina. Wato wanda ma suka musuluntan za a ce to gashi nan ya fara kashe su, ai mun san a hankali dama zai kama su ɗaya bayan ɗaya ya kashe. Kaga mutane sai su daina shiga addinin musulunci. Kaga waccan maslaha ce, wannan ma maslaha ce, a kashe shi ɗin maslaha ce. Amma sai manzo Allah ya fifita cewa ya ci gaba da rayuwa, ya ɗau wannan ɓarnar mafsada kai afwan, ya ɗau cewa ya ci gaba da wannan ɓarna ɗin, duk daren daɗewa tana da ƙarshe, akan ya zama an kashe shi kuma wancan labarin ya isa zuwa garuruwa a hana mutane shigowa musulunci. Kaga wannan mura'at kenan na masalih, mutum sai yana duba maslahohi. Haka hadithin wato Unais, hadithin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka fitar, wanda matan nan ta yi mijinta ya zo ya kawo ƙara da cewa ta yi zina. To sai manzo Allah ya ce wagdu ya Unais ila imra'ati hadha ko ala imra'ati hadha fa in i'tarafat farjumha. Yace ya kai Unais, Unais ba Anas ba ne a nan, wasu suna tsammanin Anas ne ake tasgirin sa. Anas wannan Unaisu ne bin Dhahhak al-Aslami. Sai manzo Allah ya ce ku yi sammako zuwa gidan matar wannan mutumin, ku tambaye ta tsakaninta da Allah ta yi zina. In ta yi itirafi cewa ta yi, to shikenan sai ku jefe ta, tunda mai aure ce. To a nan me yasa manzo Allah bai aika ya ce ta zo masallaci wurin mutane a tambaye ta cewa kin yi zina ko baki yi ba? Saboda ta yiwu ba ta yi din ba, idan kuma aka fito da ita fili aka yi wannan bayanin cewa ta yi ko ba ta yi ba, aka yi wannan hukuncin na shari'a, wani zai ta kallanta da wannan abin. Manzo Allah sai ka duba fa mai laifi ce, laifi daga cikin manyan laifuka, amma sai ya ɗauki cewa ya fi kyau a je gida a same ta, a je a tambaye ta tsakani da Allah ta yi ko ba ta yi ba, ko a samu wuri keɓantacce a zo a yi mata wannan shari'a ɗin. Al-Imamu Zahabi rahimahullah a cikin Siyar A'lamin Nubala a juz'i na 3 shafi na 388 ya kawo kissa ta Abdullahi bin Hudhafa as-Sahami, wanda sahabi ne. Bari ka ji yanda salaf suke kwatanta irin wannan maslahohin. Abdullahi bin Hudhafa, Umar bin Khattab ya shirya su a matsayin tawaga su je yaƙi yankin Rum. To sun tafi, a rashin sa'a sai aka kama musulmi a ciki har da shi Abdullahi bin Hudhafa as-Sahami, sai aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi. To shikenan wannan sarkin na Rumawa sai ya ce masa, bayan an fito da su fili a ɗaɗɗaure, sai ya ce za ka iya barin addinin Muhammad? Ya tambaye shi. Sai ya ce lau a ataitani ma tamliku, da za ka bani duk abin da ka mallaka da kuma ninkin abin da ka mallaka ɗin da kuma mulkin abin da larabawa ma suke da shi gaba ɗaya, ma raja'atu an dini Muhammad. Ya ce ba zan dawo addinin, ba zan bar addinin Muhammad ba na musulunci. Ya ce ɗarfata ainin, ko da ƙiftawar ido ba zan taɓa barin wannan addinin ba. To sai ce a kawo ruwan zafi tafasasshe, aka ɗora tukunya da ruwan zafi yana tafasa. Sai ce a kama shi a jefa shi a ciki. Sai ya sa kuka, shi Abdullahi bin Hudhafa. Ya ce a she kana tsoro? Ya ce to a dawo da shi. Aka dawo da shi, sai ya ce me yasa shi kuka? Sai ya ce kuka yake yi saboda ransa guda ɗaya ne, ya so a ce yana da rayuka da yawa, in an jefa shi ya mutu ya ƙara dawa da rayuwa, a ƙara jefa shi don ya samu falalar shahada da yawa. Kaga nan duk shi kaɗai ake magana, Abdullahi bin Hudhafa Sahami.
Sai ce kai, ya ce to a mai tsar da shi gefe. Sai ce a ɗauko wayannan musulman da aka kama fursunoni, su a zo a jefa su, a yi musu azaba. To sai wasu suka ce, sai ya nemi kar a yi musu azaba, shi Abdullahi bin Huzafa. To shi sarkin sai ya ce, tunda mun rasa yadda za mu yi da kai saboda taurin kai, tunda shine shugabansu. To sai ya ce masa, za ka iya tsotsar kaina, ma'ana ya kisin kansa. Wannan girmamawa ce a Larabawa, suka gaisa da kai za ka sun tsotsi kanka. Sai ce, za ka iya haka ka nuna girmamawa gare ni? Sai ce, in na yi haka za ka saki wa'annan fursunonin na musulmi? Sai ce, eh, zan sake su. Sai ce, kawo kanka. Sai ya tsotsi kanshi. Shi kenan sai aka saki musulmi suka dawo gida. To abin da nake so ka gane a ciki, lokacin da aka zo abin da shi kaɗai ya shafa, sai ya ƙi ya sare a wannan wurin. Amma da aka zo maslahar al'umma, wanda ga mutane za su kuɓuta, rayukansu zai dawo da su gida lafiya, sai ya sallama a wannan wurin, tunda ba abu ne da ya saba addini ko abu ne na shirka ba. Shikenan da aka dawo gida Madina, sai Umar ya tambayi labari, me ya faru? Aka ba shi labari, ai ga abin da ya faru, Ibn Hudhafa an jefa shi kaza, an yi kaza, ya ki yarda, amma da aka ce tsotsi kan mai mulki yayi, mai mulkin Rumawa, dan a saki musulmi. Sai Umar ya ce to duk 'yan Madina su fito, haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Ibn Hudhafa. Ya ce haƙƙi ne kowanne musulmi yau da yake cikin Madina sai ya tsotsi kan Abdullahi bin Hudhafa as-Sahmi, saboda ya burge shi wannan maslahar da ya duba da kuma inda ya nuna fiqihu. Da yanzu ne wani zai ce ka ba mu kunya, ce ka bar mu mana. Kaga yan zafi kenan na yanzu, shi ba abin da ya dame shi da wannan duba maslahar, ya ce ka bar mu ci mana ya kashe mu, ka ba mu kunya, a ce kai rago ne. To Umar ya ce wa ana abda'u, ya ce kuma ni ne zan fara, ya ce kawo kanka, sai ya tsotsi kanshi, ya ce kowa ya hau layi. To haka aka yi masa, aka girmama shi a ƙasar Madina. Shi sa Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala littafin al-Istiqama shafi na 56 yana cewa kullu ma aujaba fitna, duk abin da zai janyo fitina ya tada hankalin mutane, wa furqatun, ya janyo rarrabuwar kai, falaysa min addini, ya ce wannan abin ba addini ba ne, domin addini ya zo ne ya haɗa kan mutane, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, Allah ya ce al'ummar ku guda ɗaya ce. Duk abin da kaga kana yin sa kuma abin da yake ƙara janyowa rarrabuwar mutane ne da watsewa da tada fitina, ya ce wannan ba addini ba ne, sawa'un kana qawlan aw fi'lan, wannan abin magana ce ko kuma aiki. Walakin al-musibu al-adilu alladhi alayhi an yasbira 'an al-fitna, ya ce sai dai shi wanda yake kan daidai, wanda yake a miƙe akan hanya ta farki madaidaici, yayi haƙuri da lokaci da zai zo na fitina, wa yasbiru ala jahalil jahuli, kuma yayi haƙuri akan jahilcin wani mai wauta wanda zai yi masa wauta. To haka yana cewa fama aktharu man yajhalu ma'anan nas, yau sau nawa ake samun mutumin da zai zama ya kasa gane ma'anar wani nassi na Ƙur'ani ko hadisi, ko ya masa tawilin da ba daidai ba ne, aw ya shukka fihi, ko kuma ya shakka, aw ya fahama minhu naqiduhu, ko kuma ya fahimci kishiyar abin da shi nassin yake nunawa. Kamar wani ɗan bid'a da aka yi a baya, sunansa Bayanu bin Sam'an, wanda ya kiran mutane zuwa ga tafarkin bid'a, ya ce su zo su bi shi, sai ce Allah ne ya aiko shi. Suka ce ta ina za ka fahimtar da mu cewa Allah ne ya aiko ka? Sai ce Allah ya ce hadha bayanun linnasi wa hudan wa rahma, ga bayan nan zuwa ga mutane. Kaga wannan molanka ne kawai. Hadha bayanun linnasi, ya ce wai ga bayan nan zuwa ga mutane, don haka Bayanu bin Sam'an shi ake nufi, a zuwa a bi shi. Ya ce au yuzhila anhu au ya'jiza dhihnuhu an idrakihi, zai iya zama mutum ya rafkana daga wani nassi, ko kuma kwakwalwarsa shi ba za ta iya fahimtar nassin ba, sai zama wa yakunu al-akharu qad fahima min dhalika an-nassi wa alima minhu ma yuqta'u bihi, sai ya zama ko yaqta'u bihi, sai ya zama waninsa kuma ya fahimci nassin yanke abin da Allah ta'ala yake nufi a wannan ayar, ko kuma abin da manzo Allah yake nufi da wannan hadisin.
Amma wancan ɗin sai ya dage kan cewa abin da yake kai shine daidai, wannan kuma abin da yake kai ba daidai ba ne. Kaga wannan yana daga cikin abin da yake janyo matsala a cikin al'umma. To wannan kenan shine sanin maslahohi. Ni ina cewa mutum idan ba shi da ilimin wannan sanin ina zai ajiye maslaha kaza da mafsada kaza, ya zai kwatanta abin da zai iya janyo barna mai yawa da kuma wanda barna kaɗan zai janyo, a koma kan na barna kaɗan. Kamar mutum ya taho da mota sai ya zama sitiyari ya ƙwace masa. A nan ga teburin mai shayi, mutane suna zaune suna shan shayi, a can kuma ga dabbobi tunkiyoyi misali guda 20 a kwance. To ya kan dabbobin ya fi maslaha duk da barna ce fa, ko kuma ya yi kan wannan mutanen tunda dole sai ya buge ɗaya a ciki. Kaga a nan akwai duba wannan maslaha ɗin. To irin waɗannan su ne, kamar yadda wancan mutumin muka ba da labari da Alwan Sharisi ya faɗa, shine ya je garinsu, hatta kai a karan kanka idan za ka yi abu na addini, to akwai abin da za ka iya yinsa da zuciya ɗaya akan gaskiya, kuma sai ka ruɗa garinku gaba ɗaya. Kaga zuwa ya yi sallah da takalmi a cikin masallaci, suka kashe shi. Su 'yan garin suka ce ɗakin baban shi ne zai shiga da takalmi, su ina sun san wani hadisin Anas bin Malik. Sallar ma suke buƙatar a gaya musu akwai ruku'u da sujada ga yadda ake karatunta, ba a zo matsalar takalmi ba tukunna da su. Sai kuma sai ya ɗauko ta saboda ya dawo daga birni, ya je masallatai ya ji ana karanta wannan hadisin. Hadisi ne ingantacce, ya inganta, amma akwai inda ake aiki da irin waɗannan al'amura ɗin, kamar yadda Ibn al-Arabi ya nuna a wancan misalin. To idan mutum bai san wannan ba, to in ya sa mutane gaba yana karantar da su ko yana yin fatawoyi, za ka ji barna da yawa a ciki, wanda shine abin da muka samu a wannan zamanin, kaga abubuwa suna rikicewa. To na gaba shine hubbu zuhur, wato kowa yana son ya zama an san shi, shine hubbu zuhur, san sai na fito an sani. Mutum sai ya zama dan ma ya fito a san shi, sai ya ringa amfani da ka'idan nan ta khalif tu'raf. Haka suke cewa in kana so a san ka, to duk duniya ta yamma kai sai kai kudu, ko ai dama gaba ɗaya kai sai kai hagu. Kamar yadda wani ya fito ya ce to ya gano cewa sallar magariba ana yi mata ƙasaru, ita ma za a iya mata ƙasaru. Aka nemi ya nuna hujja, kuma bai iya nuna hujja ɗin ba, amma kaga labarinsa ya shiga littattafai. Saboda me? Khalafa, ya saba wa abin da duniya take a kai, so da haka sai ya zama an san shi. To shine khalif tu'raf, suna cewa ka saba sai a san ka. To idan mutum ya zo ya ringa yin wannan dan ya zama an san shi, shi yasa su salaf magabata ɓoye ayyukansu suke yi, har ma suna son ina ma ilimin da suke karantarwa kar ya zama an jingina wannan ilimin a ce wane ya ce. Kamar yadda Shafi'i ya ce, na yi fatan ina ma mutane za su koyi wannan littafin na al'um, babban littafinsa, ba tare da an jingina littafin zuwa gare ni ba, amma su koyi ilimin ciki. Shi ya baya buƙatar a san wane ne ya yi shi. To haka suka rayu, kamar yadda yake cikin littafin Adabu Shafi'i wa Manaqibu da kuma littafin Tarihu Madinatu Dimashq na Ibnu Asakir. Shi yasa Allah ya ce wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, wanda suke ba da abin da suke bayarwa amma zuciyoyinsu suna razane kan cewa shin Allah ya karɓa abin da ma suke yi ɗin ko bai karɓa ba. Al-Imam Ibn Hazm rahimahullah a cikin littafinsa Kitabul Akhlaqi wa Siyar fi Mudawatin Nufus yana cewa annobar da ta shiga ilimi shine addukhala, wato 'yan haurowa, wanda ya tsallako ta windo, malamai na ciki, ya ce shi ma da shi a ciki. Ya ce to wannan su ne mafi girman annobar da ilimi ya samu, ya zama wani bai karanta irin wannan maslahohin ba, bai karanta mas'ala yadda ya kamata ya karanta ta ba, sai zaunar da mutane ce zai koyar da su wannan mas'ala ɗin. Shine addukhala. Haka ash-Shaukani a littafinsa Al-Badr Tali' lokacin da yana tarjamar ɗaya daga cikin malamai, yake cewa martabobi na ilimi martaba ce kamar guda uku. Yace akwai waɗanda suke wato su jahilai ne, wanda sun yarda ba su sani ba, Kuma sun yadda su je su koyi ilimi. Don haka lokacin da zai yi aure zai je ya tambaya, wani kasuwanci ya shigo zai rubuta tambaya, ya ce malam me hukuncin kaza? Kaga wannan ya san matsayinsa. To sai ya ce akwai na can sama kuma wanda su kuma suna da ilimi sun kai ƙololuwa, wanda su ne masu karantar da mutane da fatwa. Akwai kuma 'yan tsakiya wanda su kuma sun ɗan taɓa ne, su ba za ka ce musu jahilai ba, domin yana yawo da littafi, kuma ba za ka ce mai malami ba, amma shi kuma ya ƙi yarda da wannan matsayin da yake kai, yana ƙoƙarin sai ya kai kansa cikin wa'ancan na sama. Sai ce wannan su ne asalin ruhi na ɓarna a cikin al'umma, domin shi ne zai yi ta fatawa, kamar yadda wani ya je wa wani fatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alhabbatu sauda, bakin habbatu sauda, haka muke ce mata, ai bakar ƙwayan nan. Manzo Allah ya ce maganin komai ce in banda mutuwa, amma wannan komai yana magani. Akwai inda ake sassarrafa shi, su masu irin wannan maganin sun san ya ake, nan za su ce ka sha da zuma, nan za zamzam, nan da kaza, duka suna yi. To shi da ya zo karantawa sai ya ce alhayyatu sauda, bakar macijiya, shifa'un likulli da'in, magani ce ga kowace irin cuta in ban da mutuwa. To sai wani ya zo ya tambaye shi, da ya gani ya ce a to ai wannan shikenan kawai ga magani ya samu. Wani ya zo wurinsa ya gaya masa cewa yana da rashin lafiya, an kasa gane me yasa, me yake damunsa. Sai ce ai manzo Allah ya baka magani. Ya ce wannan magani? Ya ce ka je duk inda bakin maciji yake ka neme shi, in ka nemi bakar macijiya ka jiƙa a ruwa, in ya daɗe sai ka sha ruwan. To sai ya sha sai ya mutu, saboda ya sha guba ta wannan macijin. Kaga fatawa guda ɗaya, amma ka kalli kalmar alhabba da kuma alhayya, me ya bambanta su? Ya'un ne da ba'un. Amma littafin ya ɗauka kawai yana karantawa sai ga alhayyatu sauda, shi sai ya kalli kamar an rubuta alhayya ne, tunda a da babu irin waɗannan ɗigongunan da ake yi. Shi sa an gana karanta littafai kamar Izziya zaka ga an ce ma mu'jama, an ce ma muhmala, ana ce ma mai ɗigo mara ɗigo, saboda a dala rubutun su Larabawa babu wannan ɗigongunan a jiki. To don su fahimtar da mutane yanayin rubutu shine aka yi shi. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa ta'allam falaysa al-mar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Yace kayi karatu domin ba wanda aka haifa da ilimi, wanda yake ma'abocin ilimi ba zai taɓa yin daidai da jahili ba. Haka wani ya ce la ta'ridanna bi dhikrina min dhikrihim a ma'a dhikrihim laysa sahihu idza mashakal muq'adi. Yace kada ka ringa ambatan sunan mu tare da sunayensu, saboda ai mai tafiya ba zai taɓa yin daidai da gurgu ba wanda yake a wuri ɗaya a zaune. Kaga wannan yana daga cikin matsalar, shine hubbu zuhur, mutum ya zama burinsa shine a san shi, ba ikhlasi a cikin zuciya. Shi yasa sai ya ringa hangen cewa yanzu akwai malam wana a garin nan, akwai malam wana, akwai malam wane, yanzu wannan yaushe har suka mutu ni aka san ni. Kai dai kawai kai aikin ka, qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya ce ku yi aiki, da sannu Allah zai ga aikin ku, manzansa zai gani, mu'mine ma za su gani. Amma sai ya ga to hanyar da zai bi mai sauƙi a san shi, tunda dai ga kamara zai iya sa wa kansa a ɗaki ya bidiyo ya sa online, ba wanda ya damu. Tunda a da ne sai an nemo kamara, babu intanet, babu kaza, a da zai ta karantarwa ma a lungun ba wanda ya san shi. Amma yanzu da ya sa sai ya title ya rubuta ya ce zazzafan raddi zuwa wani a sama. Ya ɗauko wani babban malami, domin yana daga cikin salon da jahilai suke taka kafaɗar malamai don a san su. Shine mutum sai ya ɗauko wani babban malami da ake girmamawa a wani gari ko wata jiha ko ƙasa, an san shi mai ilimi ne, sai ya ɗan saurari karatunsa, in ya ji wani tuntuɓe guda ɗaya sai ya ɗauko sai ya zo ya ce zazzafan raddi zuwa ga daktawa ne. Kowa za ka ga ya tafi kallon wannan karatun, a je a ce kai malam wane fa wa raddi, sai a je sauraron karatun, daga nan shikenan sai ka ji sunansa ya fara yawo, shi kuma sai fara jin daɗi. To dama abin da yake so kenan. To sai kuma abu na gaba da yake janyo irin wannan matsalolin shine rashin karɓar gyara daga malamai ko daga ɗalibai idan mutum ya yi kuskure, domin shi ilimi baharun ne la sahila lahu, haka suka ce teku ne da ba wanda ya isa ya kai ƙarshen gaɓarsa.
Ta sa Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, a saman kowane mai ilimi akwai wani mai ilimin da ya fi shi. To don haka Az-Zahabi yake cewa faman talaba al-ilma lil amal, wanda ya nemi ilimi dan yayi aiki da ilimin, kasarahu al-ilm, shi ilimin sai ya karya zuciyarsa, sai ya zama bawan Allah, wa baka ala nafsihi, ya ringa kuka dan tsoron Allah. Wa man talaba al-ilma lil madaris, wanda kuma yayi ilimi dan ya koyar a san shi, wal ifta, ya ringa fatawoyi, wal fakhar, da alfahari, ta wannan ta jamaka waqtala wazdara bin nasi wa ahlakahu al'ujub, wannan zai zama ya kaskanta, ya wulaƙanta, kuma a idan mutane ma ya zama ba shi da wata daraja. Ko da a farko ya taso kamar guguwa, fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Ko da ya taso kamar kumfar teku, to ba shi shekara 2 zaka ji yayi ƙasa. Wannan ka yi tunani a garuruwa, musamman a nan Kano da inda muke rayuwa, za ka tuno misalai na mutane da yawa da ka ji ruɗinsu sun fito, amma lokaci ɗaya saboda Allah ya ƙi, sai abin da yake na gaskiya shine zai tabbata. Sai ga mutum ya yi ƙasa, mutane kuma su gane ashe wani maƙaryaci ne. Wa ahlakahu al'ujubu, ya ce wannan burge kan nasa da yake yi shine musabbabin halakarsa. Wa maqatathu al'anfus, kuma zuciyoyin mutane su kyamace shi. Sai kawo aya, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wannan yana cikin Siyarun Nubala a juz'i na 18 shafi na 192. Yasa Ibrahim bin Adham, ɗaya daga cikin manyan bayin Allah, yana cewa ma sadaqallaha man ahabba shuhra, bai gaskata Allah ba wanda yake neman shuhura ta hanyar ilimi. Wato ya zama yana faɗin abubuwa, yana tura mutane daji kawai don a san shi. Shi yasa da yawa ma wasu daga cikin salaf idan suna karantarwa a wuri, mutane 'yan kaɗan suna zuwa karatun, sun suka ga an fara yawa sai su daina karatun. Kamar Alharis bin Qais al-Ju'fi, wanda Addarimi ya kawo athar akan wannan a cikin Sunan, ya ce ya kasance idan yana zaune a majalisi mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu haka, dan suka kusa 10 sai ya tashi majalisin, sai ya sallama, saboda ba ma ya so wannan shuhurar ta shiga jikinsa cewa so yake a san shi. Amma akwai wanda yanzu da kansa kuma zai ɗau gabaran ma wannan, wataƙila ma zai ta zuwa ya ce muna fa abubuwa, kai baka ji abubuwan da muka gabatar a kwanan nan ba. Ko masu karatun Alƙur'ani, ba laifi kai karatun Alƙur'ani a ji daɗi, mutane su ji daɗi a rai, zuciyarsu ta taɓu da wannan karatun. Amma ka yi karatun kawai don a saurara, irin wanda zai sa wa kansa kamara a midiya sauransu, ya ta tilawar Ƙur'ani, ruwayoyi kala-kala, saboda irin wannan. Kuma an jima da la'asar zai koma ya duba like nawa ya samu. Kaga ba dan Allah ya ba kenan. In ka yi haka kawai to ka rabu da shi mana mutane su amfana. Amma an jima zai koma ya ce oh, ashe mutum 100 ne kawai suka gani. To zai ƙara duba gobe, ya duba ya ga an kai 1000 wanda suka kalla, ko yana promoting account ɗinsa, yana ɗaga darajar account ɗinsa saboda ta hanyar karatun Ƙur'ani. Kaga wannan yayi asara. Wato ya ɗau Ƙur'ani a matsayin garad, wani abu wanda yake na haja wanda zai yi amfani da shi don kawai ya promoting account ɗinsa na Facebook. Shi yasa ake cikin matsala. To sannan kamar yadda muka faɗa shine karɓar gyara ɗin, wannan yana da muhimmanci. Idan mutum ya yi tuntuɓe ko kuskure sai aka nuna masa, sai ya karɓa, ya ma fito ya yi wa mutane bayani. Akwai wanda zai yi huɗuba, za ka ji su da yawa, zai yi huɗuba, zai karantar, zai yi kaza, za a kira shi a ce masa hadisi kaza da ka karanta a huɗuba ka fassara wa mutane kuskure ne, kuma hadisin da'ifi ne. Da haka haƙƙi ne a kansa ya koma ya gaya wa mutane cewa jama'a, abin da muka faɗa a satin da ya gabata kuskure ne, an faɗakar da ni akan haka. Wannan ɗaga darajar mutum ce, kai a wurinka ɗaukakar daraja ce, domin mutane za su yarda da gaske kake kuma gaskiyar kake nema. Amma akwai wanda za a faɗakar da shi cewa abin da ka faɗa na jiya kuskure ne, amma sai ya kasa gyarawa, saboda yana ganin cewa to an ya fito ya ce ya wai kamar shi yayi kuskure, shi haka yake ji. Kaga shi yasa Ibnu Az-Zahabi ya ce wannan ujub din shine asalin ruhi na halakarsa, daga nan zai halaka kansa.
Ash-Sha'abi rahimahullah, Amir bin Shurahil, Sheikhul Islam, Sheikhu Sham, wanda ya rasu 104 bayan hijira, shekara ta 104. Yana cewa al-ilmu thalathatu ashbarin, faman nala minhu shibran shamakha bi anfihi wa dhanna annahu nalahu. Yace ilimi ɗani uku ne. Wanda ya shiga ɗani na farko sai ya je yana hura hancinsa, yana jin kamar ya samu ilimi ɗin. Wa man nala shibra Thani, wanda kuma ya shiga taƙi na biyu na ilimi, to sagharat ilaihi nafsuhu, sai ya zama zuciyarsa sai ta yi ƙasa, ma'ana ya zama ya raina kansa. Wa alima annahu lam yanalhu, sai ya san cewa ba abin da ya koya na ilimi. Wa amma shibra thalith, ya ce amma taƙi na uku ɗin nan fa hayhata, shi wannan la yanaluhu ahadun abada, ya ce har abada ba wanda zai kai wannan wurin. Wannan yana cikin littafin Ibn Abid Duniya da ya rubuta akan at-tawadu. Bari mu rufe da abin da Al-Mawardi ya faɗa, wanda ya rasu 450 bayan hijira. Al-Mawardi yana da littafi Adabud Duniya wa Din, shafinsa na 71. Ya ce wata rana ya rubuta littafi, bayan ya kawo wannan asar ɗin na shi a Sha'abi, sai ya ce ni ma barin baka labarin wani abu da ya same ni. Ya ce wata rana ya rubuta littafi akan albuyur, abubuwan da ya shafi cinikayya. Ya ce ya karanta littattafan malamai sannan ya rubuta wannan littafin nasa. Ya ce yana ganin cewa da wahala a samu wani a duniya wanda ya rubuta littafin da ya ƙunshi matsalolin kasuwanci kamar sa. Da kansa yake ba da labari. Sai ce yana zaune a majalisi ya tara ɗalibai yana karantarwa. Sai wasu mutane suka zo biyu daga ƙauye, suka zo masa da fatawa a kan ciniki. Da suka zo suka yi masa fatawa, sai ya zama ya ce ya gaza fahimtar ma irin cinikin da suke bayani. Shi ba yana maganar duk cinikayya kamar ya rubuta a littafinsa ba, to sai kasa fahimtar ma yanayin cinikin da suke bayani, balle ya musu fatawa a kai. Sai ce shikenan, sai suka tambaye shi cewa ha'a, amma kake tara wannan mutanen haka kana karantar da su amma ba ka san wannan fatawar ba? To sai suka rabu da shi. Bayan sun tafi ya ce akwai wani wanda da yawa daga cikin ɗaliban ma da ke zama a gabana sun fi shi ilimi. Sai suka je wurinsa, suka ji labari ai shi ma yana ɗan karantarwa. Da suka je kawai suna gaya masa, sai ce a wannan fatawar ai ga ta a littafi kaza. Sai ɗauko sai nuna musu, sai ba su fatawa, suka ce ka amma gaskiya ka tara ilimi. Kuma Mawardin ya fi shi ilimi, amma saboda wacce tunda su ruwan da ya dake su ai shine ruwa, da haka suka ce amma gaskiya a garin nan babu mai ilimi muna ga irinka. Sai suka tafi. Ya ce wannan sai ya dawo da ni kan hanya. Wa kana zalika zajira nasiha. Ya ce wannan sai ya zama kamar Allah ne ya aiko wasu suka yi min gargaɗi ta hanyar nasiha. Wa nadhira idha, ya zama gargaɗi ne na wa'azi. Ya ce don haka sai ya zama zuciyar da tazallala biha qiyadun nafs, zuciyar da take jana nake jin kamar na fi kowa a wannan ɓangaren, sai ta yi kaskanta. Allah ya nuna mun ba abin da na sani. Da wannan sai zaman masa wa'azi. Shine ya rubuta a littafin, ya ce kai ma ina gargaɗin ka ka shiga irin wannan matsalar. To wannan yana daga cikin abubuwan da wato mutane kamata su lura a cikin ɓangaren da'awa. Shi yasa wato waɗansu mutane suke cewa, wasu daga cikin malamai cewa wanda duk ya zama yana kiran mutane zuwa ga addini sai ya zama yana taka tsantsan, kar ya ɗauka cewa ya fi kowa ko ya fi kowa ilimi ko duk matsala ya santa. Lokacin da yake ta bincike akan wani abu, to a lokacin kuma wasu suna can ana ta rubuce-rubuce har yanzu akan wasu matsalolin. Yanzu matsalar da ta zo, wanda mutum ya kalli hira da aka yi da malaminmu Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemu, hira da aka yi da shi akan tarihin rayuwarsa, a ciki an masa tambaya cewa wace matsala ce ta fi ba shi wahala a cikin matsaloli na ilimi, sai ce matsalar haila. Yanzu a islamiyya ko a unguwa wani yana nan a wani tsukuki, shi ya ce bar ma ya tara mutane musu bayani akan abin da ya shafi duk hukunce-hukuncen haila, za mu yi bayaninsa a gobe. Amma sai ce wannan matsala tana ba shi wahala, da Allah ya ce thalathata quru, da me za a irga? Da haila za a irga jinin kenan, ko kuma da tsarki? Da wanne mace take gama idda? Kuma ka duba littafai za ka ga abin da yake nufi, za ka gane me yake faɗa a nan wurin, saboda za ka ga faɗin rubutun da aka yi akan wannan.
Kaga mutum sai yana bi a hankali, ya yarda cewa fauka kulli dhi ilmin alim a wurin adda'awatu ilai. To wanda ya fito yana da'awa, yana kiran mutane zuwa ga addini, yana buƙatar kuma yin haƙuri. Shi yasa malam ya ce arrabi'a, na huɗu shine as-sabru 'ala al-adha fihi, wato yin haƙuri akan cutarwar da zai samu a wurin karantarwa, cutarwar da zai samu wurin neman ilimi, cutarwar da zai samu wurin aiki da wannan ilimi din. Wanda wannan shine na huɗu a cikin matsalolin da malam ya lissafa, kuma za mu dakata insha Allah a nan. A yi haƙuri, dama daga tafiya muka dawo. So a karatun gaba sai mu wannan ya zama mun rufe wannan matsalolin guda huɗu a gaba ɗayansu da malam ya lissafa, sai kuma mu shiga cikin littafin, tunda wannan wata shimfiɗa yake yi na wasu matsaloli da ya dace a sani. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.